Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo.
Takun farko, na yi motsi daga wajen Najeriya zuwa cikin Najeriya. Taku na biyu, na lissafa riba ta miliyan 100 a cikin angarata. Taku na uku, ban san me zai faru ba.
Ya mi ya tafi ina canji ne ya ce bai da shi ko ya ce bai da canji in ya saba.
Ka tafi ina za ka je?
Ai ya ba ko gyara gyarawa da yi ko in na dan gyara ko sai yi fitsari.
Ka je ka yi fitsarin ka dawo.
To gyara in gyara faki ko. Ai da dama.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Beli kuma? Ok, belin wa?
Eh, Bahago ranka ne.
Waye Bahago?
Yaron nan da aka fita tare da shi yanzu akan neman Abale.
A me alaƙar ku da shi?
Eh, ƙanina ne. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi.
Ok. Ka san Abale?
Abale. A'a, ban san shi ba.
To, mai gidansa ne. Kuma muna tuhumarsa da laifin fashi da makami. Saboda haka muna bincike, ba za mu iya bada belinsa ba.
Shi Abalan ko ƙanin nawa?
Duka muna bincike ne, ba za mu iya bada belinsa ba. Saboda haka ku tashi ku tafi.
Text message.
Mayaki ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka gan shi kar ka bi shi zaki.
Sai godiya.
Sai godiya. Tura mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai godiya. Kin ga saƙo na kenan.
Eh, na gani, amma ina da buƙatar abu guda ɗaya.
Eh, faɗi, ina jinki.
Ina son in ga 'yar uwata.
Sai nake ganin kamar kin makara, domin da kin so hakan da bata ma kai ga hakan ba.
Naji, gaya min me kake da buƙata?
Kin shirya hakan kenan yanzu.
Dan Allah ka faɗa min, ina jin ka.
Ina son ganki ido da ido.
Wannan shine alƙawari na farko da ba zan gaza cika maka shi ba. Amma fa da sharaɗin sai da idan na yi magana da ita kuma na tabbatar da cewar tana raye.
Ok, to ina zuwa. Kai, sawa yarinyar nan waya, za a yi magana da ita yanzu.
Okay, sir.
Hello, hello. Biba, yi magana.
Sista, kin san shi wuridin mai nadama kullum abu ɗaya yake maimaitawa a carbinsa. Dama dai, dama dai.
A wani hali kike ciki?
To ni abu ɗaya ne ya sa ban ja shi ba. Idan na tuna cewa azurfan mahaifiyata ce ta maida ni gurin kuma nake cikin wannan halin, ina jin sauƙi a cikin raina.
Hello? Back to plan B. Nan da 60 seconds wayata za ta yi ringing.
To me zai faru?
Daga sanda ta yi ringing, daga sannan zan fara amsa ainihin sunana, wato Humaira. Yanzu plan B zai fara.
Sai godiya. Kaga wani abu da ta turo.
Menene haɗinta da wannan? A ina kuma ta same shi?
Ba sani.
Kirawo ta maza maza.
To me zan ce mata?
Ka kira ta ka haɗan ta.
Kun gani? Ina jan ka.
Na fuskanci so kike ki taɓa min muhibbata. Me kike da buƙata?
Abin da nake so in yi na gama, amma kuma ina so a zauna lafiya. Saboda haka ina son a sakar min kanwata. Sannan kuma ka sani, wallahi idan aka nakasa ta ko kuma aka cutar da ita a daren yau, sai na ɗaga tuta.
Kina ina yanzu?
Ai na faɗa masa inda nake. Ko shi bai gaya maka ba?
Tana ina?
Ta ce min dai tana Kano, amma ban san kai mai ta gaya maka ba yanzu.
Ku yi maza maza ku tura mata kanwata, sannan kai kuma kai duk yadda za a yi ka je ku haɗu da ita face to face.
Ok, na gane.
Kana haɗuwa da ita, you know what to do.
I know.
Gama sai godiya.
Sai godiya.
Ni a duniya wani lamarin na ban tsoro.
Kai. Tsaya mana. Ina ɗan uwan naka yake?
Wallahi ban gan shi ba.
Kai, tambayar ka nake. Ba za ka ga yan gaskiya ba. Yana ina na ce ma?
Ai ni tun da wallahi kama kwance shi da kamari ban ga inda ya ba wallahi, ban san ina ya shiga ba wallahi, kwata kwata ban gan shi ba.
An ce min kai ma akwai irin wa'annan a jikinka. Suna ina?
Kai, anya kuwa wannan ba ban ma san wani kuɗi ba ne ba ma wannan wallahi.
Kai tsaya mana. Ka gaya min gaskiya. Ka ji aiko?
Ai gaskiyan na gaya ma, ni ban ma san wannan wani kuɗi ba ne ba ma wallahi.
To ka sani, wallahi a wannan gidan in dai ina raye, ruwa ma ruwa ko ya yake wallahi ka gare shi ayi neman abin da baka tunani wallahi na duk. Kai, yana ina kuɗaɗen da suke jikinka?
Wani kuɗaɗe?
Kai tsaya mana, ga yan gaskiya dan zan taimaka ma kuma in taimaka wa rayuwarka a cikin wannan gidan. Ka gaya mun.
Ni babu wasu kuɗi a jikina.
Na shiga fata malam. Wannan yaron ba shi ne sa aka yi caji akan waya anta da kuɗaɗenta da aka sace mata ba?
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Ni daman malam ban yarda da shi ba.
Wallahi Allah mal.
To malam ga su.
Su ne wannan. Yanzu kai ai Adamu da yake ganin na baka amana gidan nan ko ina kana shiga cikin iyali na su aike ka kai musu komai, ashe kuma haka zaka ci amana ta. Yanzu ka kyauta maki da abin da kai.
Wallahi Allah mal.
Yaran malam.
Allah gaba ta.
Aje a daure mishi.
An gama Allah gaba ta.
Sai sun sai a sako shi.
To.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo.
Ni ne mahaifin Jamila. Wannan kuma ita ce mahaifiyarta.
To Allah sarki. A yanzu na tura matan malam ta je gidan.
Na'am.
Ta je ta karɓo min mayafinta na ƙarshe da ta yi amfani da shi. A kawo mu. Ai za a yi mamaki. A'a. A'a. Kaga abin Eh.
da ake ta fama ke.
To yanzu abin da za a yi. Ki yi haƙuri. Ki shiga cikin nan ki ɗan zauna. Ki shiga cikin za ta dawo kamun ta dawo. Ai ka san halin nasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai kin ji kunya ma kin kalle ni ina cewa ki shiru kin ki shiru. Ko a mace ko a rai zaki ganta in Allah ya yarda.
Allah ya gafarta.
To kuma ba kuri nake ba. Kin san da abin da dogara malam, ka san da abin da dogara? Wallahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a ji cikin nan a jira.
A duniya wani bai san ina iyaye ba. A duniya, a duniya ne. A duniya ne.
Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta.
Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi tun dan dai mun yi asibitin amma har yanzu jiya yau.
Amma kuwa kun je Kashful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali?
Kashiful Ali.
Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani.
Kai sanu, na san da zafi.
Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar sannan za su ba shi maganin ciwon sa.
To ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga, tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata, sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil.
Ina masu son koyon ingantaccen turanci a sauƙaƙe? Ku nemi littattafan MM Haruna kamar haka: How to Read and Write Book 1 and 2 don koyon karatu da rubutu. Everyday Words mai ɗauke da kalmomi 1000 da fassarar Hausa. Everyday Sentences mai koyar da jimloli cikin sauƙi. Everyday Grammar mai koyar da ƙa'idojin turanci masu sauƙi. Welcome to Oral English mai koyar da furucin turanci. Welcome to Grammar mai koyar da muhimman ƙa'idojin turanci. A Clever Boy mai koyar da turanci cikin nishaɗi. Littattafan dai su ne How to Read and Write Book 1 and 2, Everyday Words, Everyday Sentences, Everyday Grammar, Welcome to Oral English, Welcome to Grammar da kuma A Clever Boy. Duk mallakar MM Haruna suna nan a kasuwa da shagunan sai da littattafai. Domin ƙarin bayani a kira 0.
Lokacin bikin aure lokaci ne na ƙura a dakar ado, lokaci ne na fitar da sabon samfurin ɗinki, kuma lokaci ne na ziyartar shagunan Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Tabɗijan idan ana dara fidda uwa ake, kaci babban lamba, wanka iya wanka, kima iya kima. Mata masu ji da kansu sun hallara, kaloli sun yi ɗinkunan su sun ɗinku, kaya kuma sun bi jiki sun zauna.
Ƙawata, ƙawata. Kin gigita da irin suturin da kika dinga sakawa tun daga ranar pre-wedding pictures ɗinku har zuwa yau. Mutanen gari sai magana ku suke yi, mu ma ya za a yi in mun sana mai dinga ɗaukar hankali haka?
Hanya ɗaya ce ƙawata. Rabu da 'yan kayi na ki tafi kai tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment idan buƙatar irin haka ya tashi.
Sarki goma zamani goma, babu mujadala, tabbas Shehu Dan Ƙwarai Investment su ne kat a wajen ƙurewa ado gudu. Raba kanka da 'yan kalan dangi masu cewa daga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment suke. Rabu kanka tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment waɗanda suke cikin kasuwar Kantin Kwari a cikin shaguna masu lamba kamar haka.
Tafi kai tsaye zuwa ga shagunan su da ke Ibrahim Taiwo, gidan Ahmadu Dan Tata, opposite Isiyaka Rabi'u, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4, da wani reshen da ke kan titin Plaza, gidan Ashana, shago mai lamba 12 kusa da UBA Bank, sai wani da ke kan titin IBB, gidan Rufai Mota, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4, da wani reshen shi ma da ke lamba 33 Unity Road, gidan TM Yola, shago mai lamba 1, lamba 2 da lamba 3 a kasuwar Kantin Kwari, sai babban kantin su da ke kan titin IBB, gidan shanu bayan Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3, lamba 4, lamba 5 da lamba 6. Shehu Dan Ƙwarai Investment, saye da gaskiya, sayarwa da gaskiya.
Muna ƙara gode wa Allah cikin rahamarsa, wanda in an zo wajenmu Allah yake biyan buƙatar bayansa. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka nake ƙara ƙira kowace irin matsala, kuma komun daɗewar matsalar, da izinin Allah, in dai Allah ya kawo ka nan, da yardar Ubangiji Allah zai share ma hawaye. Da haka in za ka taho wajenmu, ka zo da zuciya ɗaya, in Allah ya yarda za a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala kai da kanka hatta ƙala alhamdulillahi. Mutanen Sokoto, ina hanya, ku gode wa Allah. Ranar 11 ga wata na shidan nan zai kama ranar Asabar. Ranar 12 ga wata zai kama ran Lahadi. Zan fara aiki a Sokoto da izinin Allah. A gidan Bagwai, a nan gidan Bagwai, ƙofar gidan mai unguwa Umar Shehu Muluniya. In Allah ya yarda zan zo ni da kaina, ba saƙo ba, ba wakilai na ba, ni ne da kaina. Da izinin Allah, magana ta ƙare. Mutanen Sokoto, ku gode wa Allah.
Don haka bayan Allah, da izinin Allah, in dai jinya ce a jikin ɗan adam, to in aka zo wurin Malam Abubakar Bilhaki, kurun kus kan ɗan ɓera, magana ta ƙare. Kowace iri ce matsala ta taɓuwan ƙwaƙwalwa, matsala ta ciwon diabetes, hepatitis, rukunin abin da ya shafi Manya-manyan shaidanin aljanu, matsalar rashin haihuwa, rashin aure, kwancaccen ciki, rashin tafiya, paralyze, ba hannu, ba kafa, ba baki.
A duniya, a duniya ne. A duniya ne.
Sa, na same shi yana waya.
Yanzu yana wani location kenan?
Abin da nake ƙoƙarin samuwa kenan.
Okay, keep trying.
Sa, yana.
Masta abale, yaro kauce ga abale. Uban maza abale, idan kana baro akwai abale. Masta abale, yaro kauce ga abale. Uban maza abale, idan kana baro
Gane ko yaya? Abin da ya sa kika ji ban kwana a gida ba, bikin abokin mu ake. To shi isa abubuwa sun ya kuma ni ne babban aboki. Dole kin ga ai masu kara. To shi isa. Kina ina zuwa yaya, kin gane? Ƙayan amarya ina zuwa yanzu zan kira ki. Ƙayan amarya ne suke magana a ba su kuɗin buɗar kai. Kana ina ka dawo daga station ɗin?
Takan nan fa ta lalace fa.
Idan ba nan ba. Yana fi ka sani yanzu kana daidai ina?
Ina bayan layi.
Kai sauri yanzu nan ka tola kun ka same ni.
Ok, to ga nan zuwa.
Hello yaya. Kina ji?
Abale, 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 mai sa gayu su ware. Abale, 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 mai sa gayu su ware. Wuri kowa ya masa, ga damisa kowa ya kusa, abale ku tare wasu za su rasa, ku kasa ku tsare abale a sama. Kayi gaba ba wasa, kayi sama sun kasa, yara aka bar su da yin wasa, manya ba sa'insa.
Mai gida, yanzu mu me muke jira?
Ku jira lokaci. Za ku iya tafiya.
Kai dakata, ya aka yi? Mecece matsala?
Kes ɗin nan fa ba ƙarami ba ne ba. Ba kes ɗin taba ba ne.
Me?
Zargin ka ake da robalin.
Eh?
Yi mana robalin.
Robari? Ni?
Sosai ma.
Ni ake zargi da robari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni ake zargi da robari?
Ita kanka.
Muna gabatar muku da cibiyarmu ta ba da ingantattun magunguna a tsarin Musulunci, wato Annur Islamic Medicine Center. Ina kira da 'yan uwana mata waɗanda suke cewa sun sha fama da neman magunguna akan abubuwan da suke damunsu waɗanda ba su samu dacewa ba. To maza su garzayo cibiyar tamu domin dacewa da ingantattun magunguna.
Wannan gaskiya ne. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine. Baya ga matsaloli na mata da wannan cibiya take magancewa, bata tsaya nan ba. Wannan cibiya tana magance matsalar hawan jini ko da yayi stroke, ko kuma matsalar diabetes, ko matsalar ciwon koda, ko kuma matsalar hepatitis B. Wannan cibiya tana magance matsala irin na jinnu, wato shafar aljanu, ko matsala na sihiri, ko kuma jinyar da aka kasa gane kanta. Kai tsaye ana iya ziyartar mu a wannan cibiya. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba. A cikin bincike da take yi, ta binciko maganin da muke kira masturbation cleanser, wato magani ne da ke magance matsalolin da ɗan adam ya fuskanta sakamakon aikata istimna'i, wanda hakan ke jawo kankancewar al'aura ko kuma kankancewar ruwa. Wannan cibiya muna nan a nan cikin garin Kano, a nan Tsamiyar Boka, nan kusa da asibitin Galula, ko kuma a ƙasar Nijar, wato garin Maradi, nan anguwar Zaria kusan likitar Sallama, ko kuma a nan Funtuwa, Faskari Road, kusa da Focus Primary School. Wannan cibiya tana aiki da tsari na zamani wajen aika magunguna a ko'ina mutum yake a cikin faɗin duniya. Mazauna ƙasashen ƙetare da jamhuriyar Nijar, ku kwantar da hankalinku, za mu tura muku magungunan da kuka siya a gurinmu a ko'ina kuke, insha Allahu. Idan kana da matsala, ka tuntuɓe mu ta lambobin da muka sanya, za ka same mu insha Allah a kowane lokaci. A koda yaushe cibiyar Annur tana maraba da ku.
To ka lafiya.
Ta kawo ka lafiya. Ta kare ka lafiya.
Ina ne aka shirya mana inda za mu je mu sai kayan doki?
Shagon Alhaji Abba mai kayan dawakai, kasuwar Kurmi.
Allah ya taimake ka. Shagon Alhaji Gamba za mu je.
Shagon Alhaji Abba za mu tafi.
Ni ma inda na faɗa yana da garanti.
Inda na faɗa can za a tafi.
Ranka ya daɗe. In dai ba a samu abin da kake so ba, na yadda ai mun bulala 100.
Allah ya baka yawan nasara. Ni a yi mun bulala 1000 da wannan martake kiyas.
Mu je ku kai mu.
Gaba salamun, baya salamun, ta kare ka lafiya.
Nan bai yi ba, a kai mu wani gurin.
Takawa ka lafiya.
Allah ƙara ma lafiya.
Allah shi taimake ka.
Zaman ka lafiya.
Gaskiya maji daɗi, ka saka mu a cikin farin ciki. Ai ba ni ba, duk wani basarake da aka kawo shi nan gurin zai kasance a cikin farin ciki kamar yadda na kasance. Ina da buƙatar waccan takofin 'yan Saudiya, a bani waccan alkyabbar 'yan Morocco.
Allah ya taimake ka. A bani damar cika alƙawarin da Badde i ɗauka, idan ni ba a samu a ɓangare na ba ne bulala 100.
Idan muka ce ka yi haƙuri saboda farin cikin da muke ciki, bai fi ba? Ai inda rabbana.
Ba wala.
Nema Alhaji Abba mai kayan doki don biyan buƙatunku. Farin cikin ku shine burinmu.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu. A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali.